Wannan matsalan tana buƙatar natsuwa a fahimce ta. Kuma duk wanda ya maka fatawa da saɓanin wannan, to ba malami bane. Masu haɗa sallah a cikin jirgin ƙasa, magriba da isha'i, isha'in su bata yi ba. A hanyar Kaduna da Abuja, masu haɗa sallan magriba da isha a cikin jirgin sama, isha'in su bata yi ba. Kun fahimce ni? Da yawa da yawa suna fahimtar wannan matsalan a babin haɗa sallah ne. Ita kuma matsalar ba matsalar babin haɗa sallah ba ne, matsalar lalura ne. Lalura, ina fatan mun fahimta. Lalura ita take sa abin hawa na tafiya, kana tsoron fitan lokaci, sai ka kalli duk inda kai ijtihadin kallon alƙibla, sai ka kalli duk inda ya samu ya yuyu ka yi sallah, ko da baka kallon alƙibla, ko da baka dawwama cikin kallon alƙibla daga fara sallah zuwa idar da sallah ba. Saboda lalura, muhimmancin lokaci, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. To saboda wannan muhimmancin tsoron fitan lokacin, to in kaga lokacin zai fita, to sai kai wannan sallah. Ina fatan mun fahimta. Da yawa daga malamai, da malaman Malikiya ba su yadda ba, to amma da yawa daga malaman Malikiya ma yanzu na zamani su ma sun yadda da wannan fatawa. So ba matsalan haɗa sallah bane. Inda jirgin ku zai taso daga Kaduna, ana zuwa Jere sai ya tsaya minti 15 yana tsaye. Ku ji wannan magana, minti 15, ƙarfe 6:40 yana tsaye. In kuka haɗa sallah, sallar ku tayi. Ina fatan mun fahimta. Kuka nemi alƙibla, kuka sami alƙibla, kuka haɗa sallah, sallar ku 100% ta yi. Kuka yi magriba raka'a uku, kuka yi isha'i raka'a biyu, 100% ta yi. Ba malamin da ya ce ba ta yi ba a duniya ko ɗaya, ijma'an. Amma tana cikin tafiya jirgin, to ba za ka yi sallah ba sai inda lalura. Ina fatan mun gane. Dan me ba za ka yi sallah ba sai inda lalura? Saboda ba za ka iya samun alƙibla ba, kuma ba za ka iya dawwama a alƙibla ba. Su kuma biyun nan sharaɗi ne na sallah, sallar farilla. To don haka ita kuma lalura ba a sauka a kanta sai idan wato tana tashi duk lokacin da ba bukatanta, shine tuqaddaru bi qadri hadin nan. Sai ya zama magriba ta yi, kuna cikin jirgi, za ku yi sallah. To a nan sai kuna tsoron kanku saukan muhtarin magriba ya fita, to sai ku yi magriban. Idan kuka sauka, ai lokacin muhtarin isha'i ya shiga. Don haka ita isha ba ta da laluran a yi ta ba a kallon alƙibla. Ina fatan mun fahimci wannan hukuncin. Ba ta da wancan laluran na magriba cewa kana tsoron fitan lokaci yasa kayin magriba duk da baka kallon alƙibla. Ita ba ta da wannan laluran a lokacin, dan muhtarin nata ma bai shiga ba ma, balle kana tsoron fitan shi sai ka haɗa sallah, sai ka yi ta. Don haka wajibinka ka jira lokacin ta fita. Da a ce ba Abuja za ku zo ba, Lagos za ku. Jirgin ku ya taso da Kaduna, ba zai tsaya ko ina ba sai Lagos, kuma ba zai isa Lagos ba sai ƙarfe 2 dare ko 3 dare. In ka haɗa sallan magriba da isha, jirgi na tafiya, sallan ka tayi. Ina fatan mun fahimta. Jirgin ku ya taso daga Kaduna ƙarfe 5, ba zai isa Lagos ba sai ƙarfe 3 dare. Sai ƙarfe 6:30 magriba ta shiga, sai kuka tashi kuka yi sallan magriba da isha kuka haɗa, 100% yayi. Ina fatan mun fahimta. A wajen jamhurin malamai, wanda zaka iya cewa ma shine kauli yanzu a wannan zamanin da kusan babu saɓani a kansa, sallar ku tayi. Dan mene? Dan ba za ka sauka ka sami sharaɗin sallan isha'in ba har muhtarin ta ya fita. Duk da wani zai ce maka ka jira har lokacin ka ji tsoron fitan muhtarin tukuna sannan kai, amma dai duka wannan maganar bai taso ba. In ka haɗa sallah a wannan lokacin, sallar ka tayi. Amma idan za ka sauko cikin muhtarin isha'i, Za ka iso ka sauka a ƙasa, ka kalli alƙibla kai sallah. To lalurar da za ta sa kai sallar isha a jirgi ba da haka ba za ka yi. To amma jahilci da ƙarancin fahimtar addini sai ya sa mutane kawai sun san hukuncin jam'i da ƙasru, sai in ka zo ka ce musu a'a, kar ku yi kasran wa jam'an, sai su ɗauka karatunka ne bai kai ba, ko baka yadda ne a yi jam'i akan tafiya ba. Wani malami ne ya ce ba za a yi jam'i cikin tafiya? Babu shi. Ko malaman Malikiyya sun yadda idza jadda fi sairi ya haɗa jam'i, ko kawai sun ce dai idan mutum ya sauka ne, suka ce a lokaci ko ba zai tashi ba sai bayan fitar lokaci ko makamancin wannan, shine ba zai jam'i ba, nan ne ake da saɓani. Amma ai jam'i ana cikin tafiya ijma'i ne, ijma'an ne, in kana cikin tafiya za ka iya haɗa sallah, babu saɓani cikin wannan. To amma in jirgi na tafiya ba za ka iya samun alƙibla ba, to ba za ka yi sallah ba sai da lalura. To idan laluran magriba na tsoron fitan lokacin ta ya same ka, za ka yi sallar magriba a lokacin. Amma in za ka sauka a jirgi ƙarfe 7 ko 8 a muhtarin isha'i, to ba za ka isha ba ita, za ka jira in ka sauka sai ka isha'i. Duk maganar ɗaya ce, ana nufin dai kana tafiya a wani abu da yana tafiya ba za ka iya samun alƙibla kuma ka dawwama alƙibla ba. Idan da in ka sami alƙiblan za ka iya dawwama. Yanzu wanda suke tafiya a jirgin ƙasa daga Kaduna zuwa Abuja, ko da yaushe in ka lura za ka san inda suke kallo dai. Kana sauka a tasha, kana sauka a tashan jirgin ƙasan Kubwa, ka duba ga ina ne alƙibla, za ka ga bayan inda ka fito ne alƙibla a nan wajen. Ban san ko an fahimta ba. Inda jirgin ya baro nan ne alƙibla. Ma'ana ba dole alƙibla suka kalla ba, suka yi wannan sallan a halin lalura. To inda da lalura ba komai, za a iya wannan sallan. Kuma abin da zai ƙara tabbatar maka da haka, ina yawan faɗa wa mutane, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa sallan farilla akan abin hawa ba, duk da yana da nafila, zai yi ta nafila, amma da an ce lokacin farilla yayi zai sauka daga abin hawa yayi sallan farilla a ƙasa. Wannan yasa malamai suka ce fuskantar alƙibla lokacin da za a fara sallah da dawwama akan alƙibla a cikin sallah farilla ne ga wanda yake sallan farilla, sharaɗi ne.